Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Asalina kashi na 24. Cikin sanyin jiki ta ce, "Ina kuma za ka tafi, yaya? Dama haka za ka riƙa yi min? Duba fa, ko magana ba ka yi da ni, kuma ka sani zamanka nake yi, ban san kowa ba sai kai, ban saba da kowa ba sai kai. Idan ka tafi ka bar ni a gidan nan, ya zan yi?" A nan muka dakata, yanzu kuma shirin zai ɗora. Humaira, kina da Hajiya, na tabbata za ta kula da ke fiye da ni. Ki ɗauke ta a matsayin kakarki, ummanki. Duka idan kika fuskanci wani ƙalubale daga jama'ar gidan nan, don Allah kada ki bari Hajiya ta sani. Zan baki waya, zan riƙa kiran ki ina jin damuwarki. Hajiya da kike gani tana da faɗa, to bana so ta samu saɓani da Momi saboda ke. Hakan zai saka tsangwama a tsakaninmu. Zan zo kafin na wuce gobe. Bata iya cewa komai ba har ya ɓace wa ganinta. Hawaye kawai ta ji suna biyar idonta, suna bin idonta. Share mata hawayen ta ji ana yi. Kallon mai share hawayen ta yi, Rumaisa ce take girgiza mata kai alamar ta daina kuka. Zama ta yi ta ce, "Humaira, kin ɗauke ni a matsayin 'yar uwa?" Ɗaga mata kai ta yi alamun eh. Sauke ajiyar zuciya ta yi, kana ta ce, "Ki faɗa mini menene alaƙar ki da yaya? Ni fa sam ban yarda cewa ba ku san juna ba, saboda na ga soyayyar junanku a idonku. Ina kula da ke lokacin da na yi maganar Fina, sai da yanayinki ya sauya, kuma na ji yaya ya ce miki wai ki yi haƙuri, lokacin da za ki yi farin ciki yana zuwa. To wane lokaci ne wannan?" Kin ga Rumaisa, tabbas na san yaya, amma dalilin yakan tafi garinmu akai-akai gaishe da dangi. Hakan ne ya saka na san shi. Kuma maganar da kika ji yayi akan lokacin da zan yi farin ciki yana zuwa, ba komai ba ne, kawai ya fuskanci ƙuncin da nake ciki ne tun lokacin da na rasa mahaifina. Kuma maganar soyayya da kike magana, ko ɗaya babu ita a tsakaninmu. Shi yana da wacce yake so, ni ma ina da wanda nake so, har baiko aka min. Sai ga ƙaddara ta Ubangiji, maganar ta watse. Cike da mamaki Rumaisa ta ce, "Yanzu kamar ki dai aka yi wa baiko lallai. To sai ki yi haƙuri, domin Allah ya nufa wancan ɗin ba mijinki ba ne, ke ɗin rabonmu ce. Sai ki fara saka soyayyar yayana a ranki, saboda ban ji daɗin cewa da kika yi ba kya son shi ba." To na gode. Yanzu gobe za ku tafi ko? Humaira ta tambaya tana marairaice fuska. A'a gaskiya, ban ji yaya ya yi maganar ba. Ai kam dai ya ce gobe zai tafi, sai dai idan ba da ke za a yi tafiyar ba. Zare ido Rumaisa ta yi ta ce, "Tab, idan ban tafi ba ai babu zance. Babu zancen tafiya kuma. Kin ga, bara na tafi na same shi in ji ya tafiyar zai kasance." Tashi da har za ta fita sai kuma ta ce, "Ko za ki raka ni?" Girgiza mata kai Humaira ta yi alamar ba za ta ba. Bayan fitar Rumaisa ne Humaira ta tashi kai tsaye ɓangaren Momi ta tafi. Bata samu kowa a falon ba. Gashi ita ba sanin kan gidan ta yi ba. Wuri ta samu ta zauna. Tana nan zaune sai ga Rumaisa ta shigo da gudu tana kuka. Ko kula da Humaira ba ta yi ba. Ita kam da kallon mamaki ta bi ta har ta shige wani ɗaki. A zaune ta samu Momi tana linke kaya, faɗawa ta yi jikinta tana sakin sabon kuka. Ɗan janye ta Momi ta yi ta ce, "Me aka miki kuma?" Sai da ta share ido ta ce, "Yaya ya ce wai ba da ni za a tafi Kano ba." Tsaki Momi ta yi ta ce, "Uban wa kike da a Kano? Me za ki yi idan kin tafi? Sai ki bar shi, shi da yake da dalilin zuwa ya tafi." Haba Momi, Kano ne za ki ce ban da kowa? Ni dai don Allah ki yi haƙuri, wallahi ina so na tafi. Na daɗe rabona da can. Wani irin kallo Momi ta yi mata. Saboda baki san ciwon kanki ba, kin taɓa ji ko ganin wasu mutanen Kano sun zo gidan nan? Haka kawai ba tare da wata lalura ba? Idan ma sun zo, ba a nan suke sauka ba, saboda haka ni ma 'ya'yana ba za su tafi ba. Ki tashi ki bani wuri, na gama magana. Haka Rumaisa ta fito ɗakin Momi kamar za ta yi mai saboda tsananin takaici da take ciki. A falo ta wuce. A falo ta wuce Humaira da Hafsat suna hira. Bata ce da su komai ba ta yi tafiyarta. Kallon Hafsat Humaira ta yi. Ta ce, "Wai me aka yi mata ne? Na ga ta shigo tana kuka." Cikin rashin damuwa Hafsat ta ce, "Wa ya san mata? Haka take ai ita, kamar wata mai shafan aljanu." To Allah ya kyauta, abin da Humaira ta faɗa kenan. Yauwa, kina ji na Humaira? Shi fa yaya da kike gani ya fi son mace wayayyiya. Shi yasa yake son yaya Fina sosai.
Saboda ita da kike gani ba ta wani nuƙu-nuƙu idan tana gidan nan, to har ruwan wanka ita ce take kai masa. Zare ido Humaira ta yi ta ce, to amma Anty Hafsa, kamar hakan bai dace ba tunda ai ba mijinta ba ne. Ke to me a ciki? Ruwan wanka na ce miki tana kai masa, ba wani abu ba. Kin ga idan fa kina son yaya ya so ki, to dole za ki ajiye duk wani ƙauyanci. Kin ga daga yanzu ke ce za ki riƙa kai masa abinci, kuma ki riƙa zama kina taya shi hira. Ta hakan ne za ku saba da juna. Ko dai ba kya son yayan nawa? Rufe fuska Humaira ta yi tana dariya. Hararta Hafsat ta yi daga bisani ta ce, na ɗauka ai kin gan shi wani tsoho ki ce ba kya son shi. Amma tunda kina so, zan koya miki abubuwan da za ki dinga yi, shi ma ya so ki. Ki cire kunyan nan ki nuna masa zallar soyayya, saboda kin ga wayayyen mutum ne, dole zai so mace wayayyiya. Musamman irin yaya da ya saba da Fina. Kin ga idan kika saki jiki da shi, sannu sannu za ki mantar da shi labarin wata Fina. Dariya Humaira ta yi ta ce, ta ya zai manta da ita? Kin ga ita ɗin tana da ilimi, ni kuma ba ni da shi, dole ne ya fifita ta a kaina. Kar ki damu, in dai wannan ne zan taimake ki wurin ganin kin yi nasara wurin mallakar yaya. Ke kaɗai kin ga ke ƴar uwata ce, dole zan taya ki kishin abin da kike so. Saboda haka yanzu idan ya dawo daga tafiyar nan, zan fara ɗora ki a kan layi. Kin ga dai ya kamata ki dinga kwalliya. Shin ke baki da irin kayan nan ne wanda ake kwalliya don jan ra'ayin mutum? Idan ma baki da su ni zan baki. Godiya sosai Humaira ta yi wa Hafsa. Kar ki damu, babu godiya a tsakaninmu. Ai taimakon kai da kai ne. Tashi ki tafi, kar Hajiya ta ga kin daɗe ki ja min jaraba. Kai Anty Hafsa, babu wata jaraba, Hajiya ai tana da daɗin zama. Shi ne kawai abin da ta ce. Kuma kar ki faɗa wa kowa shirin mu har Rumaisa, saboda tana matuƙar shiri da Fina. Kin ga idan har ta san shirin mu, za ta iya sanar da ita. Kar ta ɗaga mata alamar ta ji kenan. Tana fita Hafsat ta faɗa ɗakin Momi cike da jin daɗi take ba wa Momi labarin cewa ta fara ɗora Humaira a hanyar da zai kawo ƙarshen zamanta a gidan. Sai dai ta ɓoye wa Momi maganar da ta yi na son Humaira ta yakice wa Haisam tunanin Fina. Sosai Momi ta ji daɗin hakan. Kin ga a ɗan lokaci za a tarkata ta ta koma ƙauyensu. Ni wallahi idan na kalle ta sai na ji gabana ya faɗi. Ba don Hajiya ta ce jikar ta ce ba, wannan kam ai da na ƙaryata. Kuma na san babu dalilin ma da zai sa jinin waccan zama a gidan nan. Kin ga Hafsa, ki dinga amfani da kalamai na mutuntawa. Sam ki daina nuna mata cewar ba ta da ilimi saboda haka tana da naƙasu. Matuƙar kika sanya mata wannan tunanin, to fa ba za ta saki jiki ta yi abin da muke so ba. Insha Allah Momi zan kiyaye. Yawwa. To ina Rumaisa, ko ta tafi wurin Hajiya ne? A'a, na ga ta tafi ɗaki ne, wai me aka yi mata? Taɓe baki Momi ta yi ta ce, saboda na hana ta zuwa wurin dangin uwarta. Ita sam ba ta da hankali. Tun yaushe rabon Ruƙayya da gidan nan? In dai ba tare da uwarsu za su zo ba, to haka kawai ba za su taho ba. Amma ita da yake ba ta da tunani shine za ta ba Haisam su tafi can. To Momi, menene naki? Ai ki ƙyale ta ta bi shi. Ni idan ma ba ta gidan nan zan fi samun damar shiga jikin yarinyar can. A'a Hafsa, ba za ta tafi ba wallahi, kin ji na rantse. Ban taɓa son Jamila ba, kamar dai yadda na san ita ma ba ta so na. Ke baki san ƙuncin da na fuskanta ba kafin Allah ya bani cikin ki. A tare fa aka auro mu, amma ta yi mini asiri sai da ta yi haihuwa biyu tukunna na same ki. Shi ma saboda ta bar garin ne, na san bata san da cikin ba sai da ta ji na haihu. Kuma kina gani daga ku biyu ban sake haihuwa ba ko? Lokacin da kakanku yake raye, haka yake nuna ya fi son ta a kaina. Ba a maganar Hajiya, ita kam na san kin san komai a lokacin da na ce a bani Haisam, sam Jamila ƙin amincewa ta yi. Ni kuma shi ya sa na tsane ta. Da ƙyar ta bar shi, shi ma saboda Hajiya ta saka baki ne, amma har jan kunne ta min wai ba ni ta barwa ba saboda bata yarda da tarbiyyata ba. Ita gun Hajiya ta bar shi, ki ji fa. Ko ta ya zan so ta? Ki ji fa, to ta ya zan so ta? ‘Ya'yanta babu mai mutunta ni, musamman Muhsin, shi fa ko gaisuwa ba ta haɗa mu. Shi yasa na yi ƙoƙari na nisanta shi da Haisam.
Saboda kar ya sa shi ma Haisam ɗin ya daina ganin girmana. Ai kina ganin yadda yake mini biyayya dai. Ko a nan na ƙuntata wa Jamila, saboda na san kaf a cikin 'ya'yanta ta fi son Haisam, sai dai ba ta da ikon da za ta janye shi. Ko maganar ta fa baya yi. Ni kam Momi, to duk menene amfanin wannan abin da kike yi? Ai da barin ta kika yi da ɗanta, saboda ni idan bana son mutum babu yanda za a yi na so ɗan shi. Eh, ina son Haisam gaskiya. Ji nake ina ma ni ce na haife shi, kin ga da babu wanda zai nuna mini isa a kansa. Washe gari tun safe Haisam ya gama shirin tafiya, sai da ya je yi wa Momi sallama tukunna ya tafi wurin Humaira. A lokacin tana kicin tana haɗa breakfast. Ta ji shigowar shi amma ta ƙi fitowa, ta ci gaba da aikinta da take yi. Tana jin shi har ya gama bankwana da Hajiya ya fita. Sai da Hajiya ta shigo kicin ɗin ta ce, "Ke ko 'yar nan ba za ki tafi ku yi bankwana ba? Haka ake yi, ai baki san ta rai ba. Baki san ta rai ba ko? To maza maza ki tafi ku yi sallama." Barin abin da take yi ta yi ta fita. A tsaye ta same shi alamar ita yake jira. "Ina kwana?" Ta faɗa tana ƙarasawa inda yake. Sai da ja numfashi ya amsa da lafiya lau. "Wato da Hajiya bata turo ki ba, ki ba za ki zo ba ko?" Bata ce komai ba dai ta fara wasa da yatsunta. "Shikenan, dama zan tafi ne, ko kina da saƙo gun ummanki?" Da sauri ta kalle shi, ɗaga mata kai yayi ya ce, "To umma na, tunda kin fi gane haka, ke baki da kara ko?" Murmushi tayi ta ce, "To yaya, bayan wannan momin da nake tare da ita, kana da wata ne?" Ta tambaya kamar bata san komai ba. "Eh, ai ni ɗan gata ne, iyaye huɗu ne da ni. Kin ga ban so rana ta mun, zan wuce." Waya ya ciro a aljihunsa ya bata. Zare ido tayi ta ce, "Ni kam me zan yi da wannan? Yaya ta yi girma sosai, kin ga bana son musu malama. Ki amsa kawai." Amsa ta yi tare da yi masa fatan sauka lafiya. Kano. Tunda Haisam ya sanar da su zuwan shi suke ta murna, ba dai kamar Momi. Komai ta san yana so sai da ta tanada. Ita dai Umma tana kallon ikon Allah. Suna jin shigowar mota dukansu suka yi dariya. Sahiya ce kawai ta fita da gudu domin tarban shi. Ita dai Ruƙayya tana zaune saboda ba wani shaƙuwa bace a tsakaninsu. Sai dai murnar ganin Rumaisa da take yi. Tunaninta ya katse lokacin da Haisam ya shigo babu Rumaisa. Fita waje tayi ta ga alamun dai bata nan. Tana shigowa ta ce, "Yaya, Rumaisa fa?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ashe kina magana." Ci gaba yayi da gaisawa da su Momi inda take tambayar sa ya Hajiya. Lafiya lau ya bata amsa. "To ina mutuniyarka? Na ji an ce tare za ku zo." "Eh wallahi, tafiyar ce bata yiwu ba." Taɓe baki kawai tayi ta ce, "To Allah ya kyauta. Sahiya, jiki ki kira umman ku ki ce ta zo, yayanku ya iso." Cikin lokaci sai ga Umma riƙe da hannun Fadila sun shigo. Tunda suka shigo Fadila take bin sa da kallo. So take ta tuna a ina ta san shi, amma ta kasa. Shi kansa da kallo yake bin su. Tabbas ya ji daɗin ganin su a haka. Ko ba komai ya cika wa Humaira alƙawarin da ya ɗaukar mata. Gaisawa suka yi da Umma cikin mutunci, sai dai Umma ta ƙi yarda su haɗa ido. Duk kauce-kaucen da take Momi na hankalce da ita. Murmushi kawai tayi ta ce, "Na ji ana zancen kai ma ka samu matar aure, haka ne? Sunanta Humaira ko?" Da sauri Umma ta ɗago kai jin an ambaci Humaira. Dariya kawai yayi ya ce, "Momi, da dai an fara taimaka min da abinci tukunna. Daga baya na fara amsa tambayoyi." Dariya suka yi dukansu. "Hajiya, ni zan koma ciki, Allah ya huta gajiya." Umma ta faɗa tana shirin barin falon. "To ki fito lafiya," Momi ta bata amsa. Kai da komo kawai Umma take yi a ɗaki. Idan bata yi kuskuren lissafi ba, yau bai fi wata 6 ba. Watannin da za ta cika alƙawarinta da ta ɗauka na shekara da shekaru ya cika. To idan kuwa haka ne kenan komai zai zo mata cikin sauƙi. Sai dai matsalar ɗaya ce, ta ina za ta fara? Dole tana buƙatar tunani. Wai Umma, ni kam kamar na san mutumin nan, tabbas na taɓa ganin shi a wani wuri, cewar Fadila. Da shigowar ta ɗakin kenan. Zama Umma tayi ta ce, "Fadila, wannan kam baki san shi ba, sai dai mai kama da shi kika sani. Baki ga shi ba a garin nan yake ba? Ban ma ji kin gaishe shi ba." Turo baki tayi ta ce, "To Umma, ai shi ɗin ne na ga kamar baya dariya, ba kamar yayan Musin ba." Kallon mamaki Umma ta yi mata ta ce, "Ke dai Allah ya raba ki da mugun halin nan. Na san baƙin gado ne ke bibiyar ki. In ban da iskanci daga zuwan mutum shine har kin fahimci baya dariya."
To wallahi kar ki yarda in fito na tambayi Suhayya ta ce min baki gaishe shi ba. Zaman nan da kika ga muna yi duk arzikin su ne, saboda haka ko dabbar gidan nan mai daraja ce a idonmu. Balantana kuma babban ɗansu. Maza ki ɓace min da gani, mara mutunci. Tashi Fadila ta yi cikin sanyin jiki ta fita. Ita ta rasa me yasa yanzu Umma ba ta mata uzuri, komai ta yi faɗa ne, saɓanin da da sai dai ta yi mata nasiha. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba don jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Ma'assalam.